To ya ku ƴan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka. A inda za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatun na baya. Har yanzu dai muna nan a bayani akan ɗaukakan silsilar suba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda mun faɗa muku cewa mun yi bayani akan da abin da aka halitta manzon Allah zamanin manzon Allah, muka faɗa muku sabbin manzon Allah, muka kawo muku baiti akan cewa yadda iyaye suke mai ɗaukaka da 'ya'yansu, muka ba da misali cewa kamar yadda kakan manzon Allah a ya ɗaukaka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda muka faɗa muku za mu kawo hadisai manya-manya, kuma za mu ƙara faɗaɗa muku bayani inda za mu fahimci ɗaukakan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda mu kawo wa'annan dai bayanan ba mun dai faɗa za mu kawo su. To yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya a karatunmu na baya. To sannan hadisai sun zo a cikin Bidaya wan Nihaya cewa mene? Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance ya halicci halittu nau'i nau'i har zuwa ga 1000 wayannan halittu nau'i nau'i, wanda a cikin wayannan dabbobin Allah sai sanya 600 a cikin ruwa, su kuma 400 a tudu. Wanda an ga cewa 'yan wannan sun fiya tun da su 600 'yan tudu kuma 400, wanda 'yan wannan irin su kifi da su kada da su matsatsaku da su ƙaguwa duk awa za ka gansu. To duk yawan 'yan ruwa a cikinsu da 'yan tudu a cikinsu Allah ya fifita a cikinsu. Allah ya sai fifita wanda suke kan tudu, wanda ba su da yawa, su 400 akan 600 wanda suke a ruwa. Su ma akan a cikin 'yan tudun nan kun ga akwai mutum, akwai dabba, akwai 'yan adam, akwai dabbobi, su rago ne, su akuya da sauransu, duk akwai su a cikin dabbobin nan, wanda su za a yanka a ci, kai ni'ima ka ci. Duk da haka dai Allah sai bai fifita su ba, sai fifita ɗan adam mutum maza da mata kenan a cikin su. Su ma a cikin ɗan adam ɗin nan mutum namiji da na mace a cikin su Allah sai fifita maza akan mata. Su ma a cikin mazan Allah sai fifita Qurayshawa, ko kuma in ce Larabawa. A cikin Larabawa masu Allah fifita Qurayshawa, a Qurayshawa masu Allah subhanahu wataala fifita Banu Hashim, a Banu Hashim ɗin nan sai Allah subhanahu wataala fifita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ga cewa ɗaukaka na zuwa manzon Allah annan ya bayyana cewa mene daga ɗaukaka, cewa Allah ya ɗaukaka, Allah ya fifita 'yan tudu, a 'yan tudu ma Allah ya fifita mutum. 'Yan adam ɗin ma a cikin su Allah ya fifita namiji, mazan ma Allah ya fifita Laraba, a Laraba ma su Allah ya fifita Quraysha. To ai mun san dai cewa manzon Allah ana kiran shi da Quraysh, nasuban su ma Quraysh ne. Kun ga cewa dangin mu nasuban manzon Allah sun ɗaukaka a nan, hujja zo a nan cewa sun ɗaukaka Banu Hashim, ko ce Quraysh, sannan kuma da Banu Hashim, shi manzon Allah ma ana kiran shi da Banu Hashim. Mun ji bayan Quraysh ɗin nan su ma ya auku akan Banu Hashim, kuma manzon Allah shi ma ana kiran shi da Banu Hashim, Bani Hashim, Bani Hashim. Kun ga dai ɗaukakan da su manzon Allah a nan ta tabbata. Ɗaukaka ya ɗaukaka zuwa ga ɗaukaka, ƙarshe zuwa ga ya tabbata, ya tabbata akan nasuban shi da kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin. Ƙarshe zuwa ga manzon Allah ta kibanta kafin manzon Allah sai ta sami nasuban shi. Kamar yadda Alfazazi ya faɗa a cikin shirina cewa mene? Li taksisihi fawqa al-khususi maziyatan sanatu ilai hakismatan azaliya ma kana fil mursalina aliyat inaratu bisanwa inaratu isanwa aqalan jaliyatan falal wamu yastaw wala shakku yadra'u. Ma'ana abin da yake nufi cewa mene? Li taksisihi fawqal khususi maziyatan, cewa dukkanin wani keɓance keɓance da yake ɓanta a ƙarshe dai zuwa ga manzon Allah ya keɓe ta. Kuma mun ji da yake ɓanta zuwa ga Larabawa, Larabawan ya tabbata akan Ƙuraishawa, su ma Ƙuraishawan Banu Hashim, su ma Banu Hashim na a ƙarshe zuwa ga manzon Allah ai ta tabbata, kuma ba faɗi kowa ba.
A ke da zuwa wato ta sauka wajen manzon Allah. Abin da wannan taksisi ko hususi mazigetin ɗin da yake nuna cewa dukkanin kowane keɓance keɓance a ƙarshe zuwa ga manzon Allah yake keɓanta. Wanda sanatu ilaiha qismatan azaliyatan, wanda ita ta bashi babban rabo na tamfil azal. Sannan kuma darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin talikai ta kasance aliyatun mai girma ce. Masannan ina ga tuhu hissan waƙalan jaliyatun, cewa hasken manzon Allah ka gan shi ƙuƙuƙu, ka gani ƙuƙuƙu, da kuma cewa ka sa a zuciyanka, ka gani shi a zuciya. To malam ya ce mene, in bayan ka gani kuma ka sa maganka a zuciya, to ai falewa miyastoli wala shakwi daga babu wani kaiwa da komowa da zai zo maka, kuma babu wani kokonto. Kai da gaske ne ko hasken nan? Kai rana ne ko haska? Ko dai ban ga da kyau ba? A'a, babu shi, ko kokonto babu. Kai ka tabbatar tun da ka gani kuku kuma zuciyanka ta ga ta ɗagso da shi, in ji malam Alfazazi ya faɗa a cikin Ishiriniya. Kuma wannan ya tabbata dukkanin keɓanta da ya keɓanta a ƙarshe zuwa ga manzon Allah ya keɓanta. Ya keɓanta zuwa ga mutane, ya zo dabbobi, ya zo mutane, ya zo maza, ya zo akan mazan ma Laraba, ya zo akan Larabawan su ma ya zama Ƙuraishawa, su ma Ƙuraishawan ya zama su Banu Hashim. A ƙarshe dai zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko me tabbata a ƙarshe duk keɓanta da girma akan manzon Allah ya tsaya. To sannan to anan za mu dakata a karatunmu na yau. Idan mun zo gobe za mu ci gaba daga inda muka tsaya, za mu kawo muku hadisai masu yawa da suka zo a cikin Dala'ilin Nubuwa masu yawa, wanda suke ƙara bayyana cewa ɗaukakan nasubar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To anan za mu dakata a karatunmu na yau, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka saka malaman da alkhairi, kuma Allah ka saka mu a iyayen da alkhairi dan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala nabiyil Mustafa al-karim sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على